Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da sharuɗin da Hamas ta gindaya na sakin 'yan Isra'ilan da ta yi garkuwa da su. Bukatun ƙungiyar Falasɗinawan dai sun haɗa da kawo ƙarshen yaƙi da kuma janye sojojin Isra'ila daga Gaza. Mr. Netanyahu ya ce ba zai amince da waɗannan sharuɗa ba, saboda yin hakan ba zai tabbatar da tsaron Isra'ila ba. Netanyahu dai na fuskantar matsin lamba mai tsanani daga cikin gida don ganin cewa an sako sama da mutane 330 da ake tsare da su a Gaza. Kamfanin makamashi na Rasha Novatek ya ce gobara ta tilasta masa dakatar da ayyuka a wata babbar tashar fitar da manta. Ukraine dai ta ce ta kai hari ne da jirgin sama mara matuki wanda ya kawo cikas ga wata babbar hanyar isar da man fetur ga sojojin Rasha.
So they're claiming
Daga wannan tashar wurin kai hare-hare a Ukraine. A wani ɓangaren kuma, ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta yi Allah wadai da harin da aka kai kan wata kasuwa a birnin Donetsk da Rasha ta mamaye a gabashin Ukraine. To, ƙarshen labaran duniya, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su. Gwamnan jihar Florida Ron DeSantis ya fice daga takarar neman tikitin tsayawa jam'iyyar Republican takarar shugaban Amurka. A wani saƙon bidiyo da ya sanya a shafinsa na X, DeSantis ya ce yanzu yana bayar da goyon bayansa ga tsohon shugaban ƙasar Donald Trump. Yanzu takarar ta rage tsakanin Trump da tsohuwar jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A da dai ana yi wa Ron DeSantis kallon babban abokin hamayya da ke zama ƙalubale ga tsohon shugaban Amurka Donald Trump a wajen samun tikitin tsayawa jam'iyyarsu ta Republicans takara a zaɓen wannan shekara. An koyi masa wannan zato ne ganin irin gagarumar nasarar da ya samu a zaɓen rabin wa'adi na 2022. To sai dai wannan farin jini nasa bai yi karko ba, domin wata 8 bayan sanarwar da ya yi ta neman takarar shugaban ƙasa, yaƙin neman zaɓensa ya ɓalɓalce, inda ya ƙare a na biyu da kuma tazara sosai tsakaninsa da Donald Trump a zaɓen fitar da gwani na jam'iyyar tasu a jihar Iowa. Sannan kuma an yi hasashen zai kasance na uku ne a New Hampshire, lamarin da ya kai ga zubar da makamansa tare da ficewa daga takarar ba shiri, yana mai bayyana aniyarsa ta mara baya ga Trump, kamar yadda ya sanar a wani bidiyo da ya sanya a shafinsa na X bayan da ya ce ya ga baya kan gwadaban nasara.
If there was anything I could do to produce a favorable outcome,
Ya ce, idan har da wani abu da zan iya yi don samun sakamakon da ya dace, ƙarin yaƙin neman zaɓe, ƙarin hira, to da zan yi. To amma ba zan buƙaci magoya bayan mu su ci gaba da sadaukar da lokacinsu da bayar da gudunmuwarsu ba idan ba ma ganin nasara ƙarara. Saboda haka a yau nake dakatar da yaƙin neman zaɓe na.
Accordingly, I am today suspending my campaign.
Donald Trump da ya yi maraba da mara masa baya da gwamna na Florida tsohon abokin hamayya ta sayi, inda a yanzu Trump ɗin ya mayar da hankalinsa kan fafatawa da tsohuwar jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley, wadda a yanzu ita kaɗai ce ta rage wajen ƙalubalantarsa a neman tsayawa jam'iyyar tasu ta Republican takarar.
Rahoton Muhammad Annur Muhammad kenan. To a Najeriya, 'yan gida ɗayan nan da 'yan bindiga suka sace kwanakin baya a yankin Buhari da ke birnin Abuja sun kuɓuta daga hannun waɗanda suka garkuwa da su. Sun shafe sama da mako 2 suna hannun 'yan bindigan, kuma rashin cimma wa'adin da 'yan bindigan suka bayar na biyan kuɗin fansa ya kai ga kashe ɗaya daga cikinsu. Yanzu kuma wani abu da bai fito fili ba shine yadda 'yan matan suka kuɓuta, ko an biya kuɗin fansa kafin aka kuɓutar da su? To ga dai ƙarin bayani daga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Wannan dambarwa ta samo asali ne daga wata sanarwa da kafafen yaɗa labarai a Najeriya suka ambato rundunar sojin ƙasar ta fitar. Tana musanta ikirarin rundunar 'yan sandan birnin tarayya aikin haɗin gwiwa da sojoji domin ceto waɗannan iyali da aka yi garkuwa da su a farkon watan nan na Janairu a yankin Buhari da ke birnin tarayyar Abuja. Rundunar sojin Najeriya ta ce ba haka labarin yake ba, ba za ta saɓu ba a yi musu kura da shan bugu. Sun danƙawa 'yan sanda waɗannan iyalai ne bayan kwaso su da suka yi daga cikin daji. Sai dai abin da mafi yawa daga 'yan Najeriya ke tambaya shine, menene ya janyo kowane ɓangare ke ikirarin wannan nasara? Ganin cewa dukkansu suna aikin samar da tsaro ne ga rayuka da kuma dukiyoyin 'yan ƙasar. Barista Audu Bulama Bukarti lauya ne mai zaman kansa kuma mai sharhi kan al'amuran tsaro. Ya ce wannan dambarwa babu abin da za ta yi sai nuna barakar da ke tsakanin jami'an tsaron Najeriya.
Wannan yana nuna cewa kamar kowa yana gaban kanshi ne wajen aiki, yana aikin shi shi kadai.
Kuma ba ma ai wannan ba, Man Buhari, wannan yana nuna kamar akwai wata gasa wadda ba ta da kyau tsakanin su sojoji da 'yan sanda. Kuma in aka samu haka, to gaskiya makiyanmu su ne za su amfana. Kuma abin da ake buƙata a irin wannan tsari shine ya kasance ɓangaren sojoji da ɓangaren 'yan sanda da ɓangaren 'yan sandan farin kaya da ɓangaren ma 'yan sandan iyakoki ya zama wato kansu a haɗe cif, sannan kuma bakinsu a haɗe, kai ya ma zama cewa tare suke shirya irin wannan wato aiki su aiwatar tare, ko kuma in wannan zai aiwatar wancan ya sani, kuma wato in ma akwai wani abu na rashin fahimta a tsakaninsu, to su tabbatar da cewa ba su taɓa bari waɗanda suke waje, wato al'umma, sun gane cewa akwai rarrabuwar kai ba.
Wani abu da ya ƙara barin 'yan Najeriya a cikin duhu shine yadda aka ceto waɗannan iyali. Ba ta kashi aka yi aka ceto su ko kuma kuɗin fansa aka biya? A nan sai Bukarti ya ce.
Jaridun da suka wato kamar rawaito wani soja yana bayanin yadda abin ya faru, za ka fahimci cewa yana da wuya in ba an biya wannan diyyar ba. Saboda jaridun ta shi wannan sojan cewa ya zubar da waɗannan mutanen aka yi a daji, su kuma sai suka gansu sai suka ceto su. Saboda haka ba daga hannun 'yan bindigan nan suka ceto su ba. Wato ai a baya ma za ka ji rahotanni irin wannan, 'yan sanda ko sojoji su fito su ce mun ceto mutane wato a guri kaza, sai kuma mutanen ko 'yan uwansu su fito su ce a'a, ai diyya muka biya.
Lamarin sace waɗannan iyalai ya janyo cece-kuce a Najeriya. Ganin cewa masu ƙaramin ƙarfi ne, ga kuma kuɗin da masu garkuwa da mutanen suka nema daga wajensu ya wuce ikonsu. Wannan ya sa suka shiga neman taimako a kafafen sada zumunta daga wajen 'yan uwa da abokan arziki. Kuma jinkirin da aka samu na biyan waɗannan kuɗaɗe ya janyo masu garkuwa da mutanen sun kashe ɗaya daga cikin 'yan matan da aka yi garkuwar da su wacce ake kira Nabiha. Ko da yake ministan tsaron ƙasar ya yi suka kan wannan lamari, inda ya ce biyan kuɗin fansa ya saɓa dokokin Najeriya. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, rundunar sojin saman ƙasar ta yi ƙarin haske kan yadda dakarunta suka kashe wani kasurgumin ɗan bindiga mai suna Janare a wani samame da suka kai. Rundunar da ta ce dakarun nata sun samu kashe mabiyan Janare da dama a yayin samamen a ƙarƙashin rundunar tabbatar da tsaro ta Operation Whirl Punch. To ga rahoton Badamasi Abdulkadir Mukhtar.
Rundunar sojin saman ta ce ta samu nasarar kawar da ɗan bindiga Janare ne lokacin da yake tattara mayakansa domin kai hari. Kakakin rundunar Air Vice Marshal Edward Gabkwet ya ce an yi nasarar kashe kasurgumin ɗan bindigan ne a ƙaramar hukumar Igabi ta jihar Kaduna.
Mun confirming cewa an kashe Janari da wayansu 'yan foot soldiers ɗin shi da yawa. Kasan tun kamun wannan lokacin muna bin su ɗaya da ɗaya da ɗaya da ɗaya. Mun san cewa ba su kaɗai suke tafiya ba. So da aka tabbatar cewa shi ya je ya keɓe wani gefe a wani ana kiranta wai gadan katako a Igabi. Ya aka ce to bari a samu izini a kai musu hari. Aka striking wurin kuma da yadda Allah mun confirming bayan mun tabbatar kasa abin ya faru ranar 18 ga watan Januwari, muka samu ainihin feedback cewa yes, an samu shi, an kashe yaran da suke mara aiki.
Kamar wani ƙaurin suna ya yi har ya zama abin murna idan an kashe shi?
Ai shi da Janari da su Yellow Jambros ai duk suna category ɗaya ne. Shi Janari mun samu labarin cewa ko ina wannan jirgin kasan da aka kai da yake zuwa Kaduna din, shi ma yana cikin hannun shi na ciki. Kuma ba yau ba, ba jiya ba, an saba kawo mana information cewa kidnapping da ake akan hanyar Kaduna Abuja nan shi yana da babban abu na a ciki. Kaga wannan mutanen an samu ba a jin tausayin su.
Dangane da batun kawar da 'yan bindiga baki ɗaya kuwa, kakakin rundunar sojin saman ta Najeriya ya ce duk da cewa rundunar da ma sauran hukumomin tsaro na bakin ƙoƙarin su, akwai buƙatar sauran ɓangarori su sauke nasu nauyin idan har ana son cimma nasarar magance matsalar tsaro a Najeriya.
Kaga matsalar shi ne an san terrorism, banditry da kidnapping da ake yi. Ai ba za ka ce in ka kashe duk lidodinsu ba za a ce ai zai kare. Amma Dai Allah da mu za mu ci gaba da yin kinetic operations ɗin, ko ba haka ba? Amma abun da ya sa wayannan mutane suna fitowa suna recruiting ƙananan yara suna bin su shine ya kamata a address, ko ba haka ba? Shi da muke ce sojoji su yi nasu, su jama'a su yi nasu, gwamnati ta yi nasa, local government ta yi nata, education a tabbatar akwai makaranta, akwai aiki ma mutane su yi. In ba haka ba za mu diga kewaya, ka kashe 10 yau, jibi 20 su fita, ka kashe 20 yau, jibi 30 su fita. Dole mu haɗa hannu. Ka duba history, ba yadda an taɓa solving issue din terrorism da bindiga kaɗai.
Matsalar tsaro dai ta daɗe tana damun arewacin Najeriya, musamman jihar Kaduna, inda rundunar sojin Najeriya ta ce ta kashe ɗan bindiga Janari. Kada ma a yi batun hanyar Kaduna zuwa Abuja, babban birnin ƙasar. A baya dai hanyar ta fara samun sauƙin wannan matsala, amma makonni 2 da suka gabata sun tunasar da jama'a cewa har yanzu akwai sauran rina a kaba dangane da ayyukan 'yan bindigar masu garkuwa da mutane da ma kashe su a lokuta da dama. Sai dai kuma jami'an tsaro da ma gwamnatoci a matakai daban-daban na ƙasar sun ce tsaye suke domin magance wannan matsala. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Yanzu ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, wato 6 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da ɗumi su, za kuma ku iya tattaunawa akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta.